Zainab, sanin da zuwa. Ina magana baki ji ni bai, nace Zainab sanar da zuwa. Ya kika baro su mama? Kin baro su lafiya? To Allah ya huci zuciyarki.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la.
Baby, daman kai nake zaman jira.
Gaskiya duk abin da ki gaya min, ki bari sai na dawo. Saboda kin ga baba ne yake jira na. Gashi kuma na makara, sauri nake yi.
Zainab, ina kwana?
Sai na dawo.
To, Allah ya tsare. Allah ya bada sa'a. Zainab, ina ta magana baki ji ni ba.
Malam.
Na'am.
Baka samu ɗan ladin ba ne?
Kin gani har yanzu ban same shi ba. Tun ɗazu nake ta buga wayan nan. Ko kashe wayar ma yadda gangan ni ban sani ba.
Haba malam, ai shi ma ya kamata kai masa uzuri. Ka gani? Saboda yana da uzurruka da yawa. Ga ɓangaren shi ma gidan nasa ko? To ta yiwu ko wani uzurin ne ya masa yawa.
Haba Fatsima, in ba haka ba tun jiya na gaya wa yaron nan zai zo ya kai yarinyar nan asibiti. Tun jiya fa na gaya masa, amma kin ga yanzu gashi ina ta buga wayan nan. Tun ana cewa ma babu babu babu, kuma yanzu gashi an ce ma ɗab an kashe ta.
Amma ban da abin kamala, kai Shafa'atu asibiti, ai naka ne, ba na ɗan Ladi ba. Yana ƙoƙari wallahi malam.
Ah? Na ji hurumi na ne, amma ai ni nace yayi ko ban da yanci.
A'a, isa ka yi yawa ma.
To shine yanda a ce Allah ya sanna da abun hawa zan wani jira shi ne ga irin ta nan. Yanzu lokacin da na ce ya saya min abun hawa, ne ya saya min, ke ce kika sare min gwiwa ya ƙi saya min abun hawan nan. Yanzu da ina da abun hawan ba ni zan ɗauke ta da kaina in tafi asibiti ba sai na jira shi ba.
Ba za a sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam, ɗan halaka ki an bato. Gashi nan ya zo.
Na?
Na'am ɗan Ladi.
Baba. Ina kwanan ku?
Lafiya lau. Ya iyalin?
Tashi lafiya. Alhamdulillah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Madalla.
Yanzu bai da Allah abin da kai ka kyauta kenan ɗan Ladi.
Dan Allah baba kai haƙuri. Wallahi mantawa ne. Sai da safen nan na tuna.
Tun jiya da yamma na gaya maka cewa za ka kai yarinyar nan asibiti, amma sai da garin Allah ya waye da safiyan nan ka ce wai ka manta, kuma daga ƙarshe ma ka kashe wayan nan ɗan Ladi.
Wallahi wayata a kunne take baba. Ban kashe wayar ba. Ni samsam ma bana kashe waya sai dai in ko laifin network ne. Amma ka yi haƙuri, hakan ba za ta sake faruwa ba.
Dama ai ba zan sake wani sauraron ka ba. To ka ji, amma abin hawa ne ya zama dole, wajibi ne sai ka saya mishi.
Abin hawa kuma baba?
Ƙwarai kuwa, dole yanzu sai Fatsima ta yarda ka saya min tunda ina da lura a hannuna. Dan ni ba zan sake wani sauraron ka ba.
Tunda ni na san larurar matata. Don haka ni zan ɗauke ta da kaina in kai ta asibiti, ba sai na wani saurare ka ba.
To shikenan baba. Za a siya. Amma sai dai a siya maka mashin ɗin. Don a halin yanzu baba ba zan iya siyan mota ba.
To shikenan, ba komai, mashin ɗin ma ala amfana.
To baba, mashin ɗin wani iri za a siya?
Ah, to amma ai gashi nan ai na zamani wanda ake saya na roba roba nan mai gudu. Shi ne ke so za ka saya mun.
Baba, wannan mashin ɗin ai na yara ne. Gashi kuma ya fi tsada. Bugu da ƙari ma ba shi da ƙwari. Baba, irin su jincan ɗin haka shi ya dace da kai.
Ni kaga ba ruwa da wani mashin, ni wannan na roban nake so na zamani, in kuma ba za ka saya min ba to gaya min in ci.
Ba haka ba ne baba. Wallahi yanayin kasuwar ne sai a hankali. Sannan ga abubuwa sun min yawa, lalura ta yi yawa baba.
Yanzu Ɗanladi ka dubi tsabar idanuna ka ce baka da kuɗin za ka saya min mashin. Kullum fa a cikin canza mota kake, kullum. Allah ya ji kan Umma Salama. Dama ita ce lokacin da take da rai take sa kake abin alheri. Yanzu gashi ta mutu, Allah ya sa tana aljanna. Wannan gidan nan ma da muke cikin sa albarkacin wannan yarinya ne ta rasu. Da ma ƙarshen ta ba za ka saya mana gidan nan ba. Shikenan yanzu tunda ba ta da rai shikenan mun koma gidan jiya, ko?
Haba malam. Ni da ban yi niyyar in saka muku baki ba. Amma yanzu ƙoƙarin da yaron nan yake yi malam ba ka gani?
Baba, yanzu dai kai haƙuri.
Na'am.
Yanzu ya shafa ɗin take, ta fito mu tafi.
To ga ta nan bari in kira wata. Haba.
Ka yi haƙuri ɗan Ladi. Yi haƙuri.
To ina.
Allah ya shirya.
Zainab! Zainab! Zainab!
Na'am.
Zainab, ɗazu da safe kin ce akwai maganar da kike so mu da ke. Ina jin ki, wace magana ce?
Dama akan wannan matsalar tawa ne.
Ina jin ki.
Dama akwai wani mai magani a wani ƙauyen Katsina gaban Daura. Yana ba da magani akan matsalata kuma ana dacewa. Shi ne nake so ka bar na je ko Allah zai sa a dace.
Zainab, gaskiya ban amince in bakki ki je can wani gari mai nisa neman magani ba, gaskiya a'a. Duk abin da za a nema, ko kuma in ce duk maganin da za a nema a neme shi a nan har Allah ya sa a dace.
Haba baby don Allah, amma tun yaushe ake fama wata nawa amma har yanzu ba wani canji. Ni dai don Allah ka bar ni na tafi ko Allah zai sa a dace. Wallahi ni kaɗai na san halin da nake ciki.
Kin ga Zainab, ni fa ba wani yadda ne da wannan magungunan gargajiyan ba. Dan ma ke ce kin ƙi asibiti, amma da tuntuni yanzu da wata magana ake ba wannan ba. Kuma wannan abin da kike yi ba shi ne fa zai baki haihuwa ba. Ya kamata ki bi komai a sannu, ki bi a hankali.
Amma dai ka san ba zai yiwu in naɗe hannayena in zauna. Ina zaman jiran abin da bani da tabbacinsa kuma ban san lokacin zuwansa ba.
Zainab, zafin nema baya kawo samu. Sannan kuma ita himma ba ta kawo da ƙaddara. Ina so ki sani cewa shi aure, haihuwa da kuma mutuwa lokaci gare su. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya dinga faɗi tashi a kansu, idan dai har lokacinsu bai ba, to wallahi Zainab ba zai yiwu ba. Kawai wahalar banza zai yi. Amma ina so ki kwantar da hankalinki, ki ci gaba da haƙuri. Sannan kuma a ci gaba da jarraba magani, da maganin da mama ta kawo, da kuma wanda Malam Zailani ya kawo. In Allah ya so ya yarda, sai ki ga an samu waraka. Saboda kin ga ita larura ba ta so a dinga yawan caccanja mata magunguna. Ta fi so a tsaya a guda ɗaya. Sannan kuma Tun yaushe Madina ta shigo gidan nan? Tun kafin ki samu ciki. Kuma har yanzu Allah bai bata ba. Kuma gashi ko magana ba ta yi. Hankalinta a kwance tana rayuwarta cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda ta san komai lokaci ne.
Haba baby dan Allah. Wai me yasa daga ni sai kai ba za mu taɓa zama mu yi magana ba? Sai ka saka min zancen Madina ta fi ni iya komai.
Kinga, ki haƙuri. Ni fa misali kawai nake yi.
So, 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 so.
Mai za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya gwada za ya tantance nasu ne.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewa al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Barda Way, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun namban da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu, baƙi iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zamne a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai ka ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa sake su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gamo wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
So, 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 so.
Zainab, lafiya kuwa?
Wai ke me matsalar ki da ni ne? Me yasa bani da ikon yin ƙwaƙƙwaran motsi a gidan nan? In ban da masifa, ban kula ki ba, ban shiga harkan ki ba. Amma ke ba za ki iya rabuwa da ni ba? Ok, na faɗa miki matsala ta ki ji daɗi kenan ko?
Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki.
Madina. Zauna mana. Wai gidan Allah me yasa ba kya gajiya da zaman ɗaki?
Ba haka ba ne. Kawai gani nake kan in takura
Aha, ba dai, ba haka ba ne. Yanzu me zai hana ki zauna mu ɗan taɓa hira?
To shi kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Aminu alaikas salam.
Sannu da zuwa Habibi.
Yawwa sannu.
Baby, sanda zuwa.
Sannunki. Ni wallahi kun sa na ma rasa bakin magana. A'a. Irin wannan haɗa kai haka? To Allah ya sa dai ba na ba ake shirya min ba.
Ah baby.
Amin.
Dan an ce ku ji tsoron matan da suka haɗa kansu.
Ai sai dai mu shirya maka alkhairi.
To, Allah ya sa alkhairin ne.
Amin.
Har na ba ku yi hirar ku.
Naga kina kallon shi. Ko dai za ki bi shi ne?
A ni na isa ba ta kika in zo na mai fira ba?
Ah, ina za ki je kuma? Ai ya kamata ki zo ki zauna mu ci abincin a tare ko?
Ku ci abincinku, ni kan ba yunwa nake ji ba.
Ka ji ko baby?
Haba Madina. Ki zauna mu ci abinci mana.
Yawwa, ko ke fa? Ai ya kamata a ce zuwa yanzu komai namu ya zama ɗaya. Cin abincinmu kamar yadda muke yi a da. Ko ba haka ba baby?
Haka ne mana. Sannan kuma ke ce uwar gida. Tun yanda kika tsara, hakan za a yi.
Habibi, ka manta yau ma girkin Zainab ne?
To shikenan dan girkin Zainab ne? Baran zon ga 'yata ba?
To ga ƴar taka ka koma saboda gudun rigima.
Ai Zainab ta yi hankali yanzu. Ina tunanin jiya ta je gida. Mama ta yi mata faɗa sosai. Dan kamar ba ita ba. Kamar ba Zainab ɗin da na sani ba duk ta canza.
Alhamdulillah, ai daman fatan mu kenan a koda yaushe. Allah ya shirye ta, Allah ya kuma ya ƙara haɗe kawunan mu.
Amin amin. Ishiru ishiru ishiru. To, gata.
Baby Salma.
Yawwa.
Baby Salma. Baby Salma.
To, ni bari tafi.
To sai an jima. Baby Salma. Baby Salma.
Ni fa gaskiya Anti Madina ya kamata a ce ne fushi ma fa. Tun da kike baki taɓa zuwa gidana ba yanzu kenan ko da a ce na yau ba za ki je ba. Ni gaskiya ya kamata a ce ma ne fushi.
A'a haba dai, ki haƙuri ƙanwata. Insha Allahu zan sako Zainab a gaba ta kawo ni har gida.
Tun da baki ce na raka ki ba sai yanzu. Kar fa ki zo ki yi alƙawari baki je ba, ita kuma ta riƙa dubin kamar ni ce ba raka ki ba.
A haba dai, ai tunda na ce zan zo zan zo. Takanas ta Kano zan zo har gida in yi barka.
To shi kenan, Allah ya kawo ki lafiya.
Bari in je kicin in duba abincin da na ɗora.
To shi ke.
Anti Zainab, ya da haka kuma?
Me fa?
Gani ne muna zaune lami lafiya, amma daga fitar ta kin bi ta da harara.
Au, da ki wai kina tunanin duk wannan sakewar da na yi da ita ta gaske ce?
To menene laifin kishiya da har za a sa ta a cikin zuciya? Ni fa gaskiya anti bana jin daɗin abin nan da kike yi. Ni na fi so ki zauna da ita zuciya ɗaya ko da a ce ita bata zauna da ke zuciya ɗaya ba.
Jamila kenan, ba ki da kishiya fa shi yasa duk kike wannan karatun.
Kawai ni babbar matsala ta yanzu shine baby ya bani ne wannan tafiyar. Kafin na dawo kuma kowa ya sabgar gabansa. Kafin na gama da matsalata ita ma na yi wa Jirot da ita. Sannu da aiki.
Amma gaskiya Anti Madina kin iya girki.
Allah ko Jamila? Na gode.
Ba fa ki taɓa cewa girki na ya daɗi ba sai na Madina yau gaskiya kin ci da fari.
Ke kuma kishi kike an ci abinci na yafi daɗi.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Kai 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 kai. To gaskiya na fara kishi. Yau abincin ma ba za a jira na dawo ba? To lallai wata ran haɗe mun kai ma za ku yi kenan ko?
Ya ina wuni.
Lafiya ƙalau Jamila.
Baby san da zuwa.
Sannan ki baby.
Habibi san da zuwa.
Sannan ki habibti.
Na dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yaya dama wajen ka na zo.
To Jamila, kuɗi kika kawo min ne?
Ki gaya masa mana.
A'a ki faɗa mai.
Jamila ki faɗa min mana, ya aka yi? To shikenan. Tunda har ta ce ki faɗa min, ke ki faɗa min.
Haba baby dan Allah. Ita fa ta zo da neman taimako a gurina. Kawai ita za ta gaya maka.
To Jamila ina jinki. To kin gani? Kawai ki faɗa min tunda ta kasa faɗa.
Baby wai rakiya zan mata. Dangin Mubarak ne suke da biki. Shine ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba wai tana jin kunya. Na gaya mata ta bari ka dawo. Sai na gaya maka saboda ni ma baka bari na fita unguwa mai nisa. Wataƙila na ci alfarmanta a banni na je.
Jamila, kin tabbatar hakan ne? To, amma dai garin babu nisa ko?
A'a baby, a gare ni.
Kuma ba kwana zaki ba.
Baby ta ya za a yi don Allah mu kwana gidan surukai ne fa. Insha Allah yamma a gida ma za ta mana.
To shikenan kawai naji babu matsala. Ku ci gaba da cin abincin ku tunda yau an ware ni. Babu komai ni ma bari in je in ci nawa a sama.
To shi kenan.
Ni fa na ƙoshi.
Mene?
Na ƙoshi.
Saboda ya dawo ko?
Wa ya faɗa miki?
A saboda ya dawo ne mana.
Allah a'a tun ɗazu na ƙoshi. Jamila, bari in ɗauko.
A fito lafiya.
Ni wallahi anti kin sa sai fargaba nake yi saboda an shirya ƙarya da ni idan kuma ya gane fa.
Ta ya za idan Allah ya gane? Sai dai idan ke ce za ki je ki koma ki gaya masa.
To idan kuma suka yi magana da Abban Hanif, Abban Hanif ya ce bai san zance ba fa.
Maza fa ba su da irin wannan bincike-binciken, musamman ma baby. Ke dai kawai ki je gida gobe ni kuma na buga sammako na tafi na dawo.
To shi kenan Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya.
Amin kin dai ji abin da za ki faɗa.
Tabbas cutar ulcer wato gyambon ciki shi umar cuta ce, amma ba gaskiya bane cewa ba a warkewa daga ita. Idan ka jiƙe gudu to sagudu ne bai zo ba. Domin tabbatar da hakan, yi amfani da wannan sahihin maganin wanda cibiyar Najila Natural Health Care Center take samarwa mai suna Ulcera Alleviata. Maganin yana da ƙarfin tasirin warkar da wannan cuta duk tsananinta, ko wadda take faruwa a bangon ciki, ko wadda take faruwa a bangon hanji, ko wadda ƙwayoyin cuta na Helicobacter pylori suke haddasawa, ko kuma wadda yawan shan magungunan na kashe zafi wato non-steroidal anti-inflammatory drugs suke haddasawa, ko kuma wadda stress wato matsi yakan haddasa. Wannan magani yana da ƙarfin kawar da wannan cuta ko da ta kai ga mutum baya iya azumi, yana suma, ko kuma ta rirriƙe masa gabbai, ko ma ta taɓa masa ganinsa. Albishirinku mata masu fama da matsanancin ciwon ciki yayin al'ada, ko waɗanda suke samun rikicewar al'ada, ko kuma waɗanda suke samun zubar jini mai yawa ko bayan al'ada ko lokacin al'ada, ko kuma mata da suke fama da kowane kala na infection, ko kuma mata waɗanda suke fama da wannan larurar da ake kira da fibroid wato wani ɗan tsiro da yake fitowa a cikin mahaifa. Wannan cibiya ta Nigerian Natural Health Care Center ta kuma samar muku da wani ingantaccen magani mai suna Toxa Alleviata wanda yake da ƙarfin tasirin kawar da waɗannan larurai. Domin samun waɗannan magunguna guda biyu wato Ulcera Alleviata da kuma Toxa Alleviata, ku tuntuɓe mu a adireshin mu kamar haka.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu. Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban min gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na ki je a baki labari sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata malama.
Idan baki sanni ba ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kai so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Iya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya ku tabbata kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai a wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara ka manta tijara ta.
Ke talla ki mun shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa malam.
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel?
Wa kika yi saving number sa da wannan suna?
Wannan saving ɗin wallahi duk sharrin baban yawa ne, ni ka san ban iya Hausa ba.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ga ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?